Yaƙi ba shi ne mafita ba ga Jamhuriyar Nijar a rikicinta da ƙungiyar ECOWAS, inji masana masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na yaƙi. Wasu masana a fannin tsaro a Jamhuriyar Nijar na ganin har yanzu dangantaka ba ta yi muni ba da za a kasa zama a teburin sasantawa tsakanin hukumomin mulkin sojin ƙasar Nijar da kuma maƙwabtanta Benin da kuma Najeriya, har ma da uwar goyonta Faransa. Ba daidai ba ne ba duk da maganar da ake yi a dinga danganta ta da yaƙi, inji wani masanin tsaro a Jamhuriyar Nijar yake faɗa da cewa abin bai ɓaci ba tsakanin gwamnatin Nijar da kuma uwar goyonta Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS, domin kuwa ya kamata a sake tattaunawa. Mustapha Abdullahi shi ne yake wannan batu bayan sojoji masu mulki a Jamhuriyar Nijar sun sanar da warware wata daɗaɗɗiyar yarjejeniya tsakanin sojojin da kuma ƙasar Benin. Suna zargin maƙwabciyar tasu ta kudu maso yammacin ƙasar na baiwa ƙungiyar ECOWAS wuri domin jibge sojojinta da kuma makamai masu tarin yawa, domin a faɗarsu tana ƙoƙarin mamaye ƙasar tasu. Yunƙurin tattaunawa tsakanin shugabannin mulkin sojin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS ya ci tura, bayan kowanne ɓangare ya kafe a matsayinsa game da juyin mulkin da sojojin suka yi tun 26 ga watan Yulin da ya gabata. Tun farko dai ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar jerin takunkumai, sannan ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji matuƙar masu juyin mulkin Nijar ɗin suka ƙi mayar da shugaba Mohamed Bazoum kan karagar mulki bayan hamɓarar da shi. Nijar ta yi watsi da wayannan wa'adi na kwana 7 da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙaƙaba mata. Sannan ta tura dakaru kan iyakokin ƙasashen Benin da kuma Najeriya, yayin da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka lashi takobin shigarwa Jamhuriyar Nijar ɗin wannan faɗan. Shugabannin mulkin soja na Jamhuriyar Nijar sun dai ce sun yanke shawarar katse alaƙa ayyukan soji tsakaninsu da Jamhuriyar ta Benin. Benin ba da wuri ba domin girke sojojin da kuma sojojin haya da kuma kayan aiki a wani yanayi da za a iya kira ko kuma kaiwa gamayyar sojojin ECOWAS, kamar yadda wani mai magana da yawun mulkin soji na Jamhuriyar Nijar ya karanta a gidan talabijin na faɗin ƙasar. Har yanzu Benin bata ce uffan game da wannan batu ba, haka zalika ƙungiyar ECOWAS ma ba ta yi ƙarin bayani ba dangane da wannan zargin mamaya da Nijar ke yi. Duk da yake a makon jiya ƙungiyar ta ce tana ci gaba da tattaunawa da mahukunta a Jamhuriyar Nijar ɗin. Nijar da Jamhuriyar Benin na ayyukan soji na haɗin gwiwa a ayyukan Sahel domin kakkaɓe mayaƙa masu iƙirarin jihadi a faɗin yankin Sahel ɗin. Kanal Manjo Ahmadu Abdurrahmani a cikin sanarwarsa da ya karanta a maraicin ranar Talata ya yi tir da goyon bayan da Benin ke ƙarawa a wani shirin yunƙurin amfani da ƙarfin soji da ECOWAS ke ƙoƙarin yi, inda ya ce matakin ya saɓa da alaƙa mai dogon tarihi da ƙasashen suka daɗe suna ginawa su biyu. Majalisar Ceton Al'umma ta ƙasar da gwamnatin Nijar sun yi la'akari da tsohuwar alaƙa wadda ta haɗa tsakanin ƙasashen biyu, 'yan uwan juna ne kuma a halin yanzu, wanda ke da al'umma ɗaya kuma muradai ɗaya. Irin wannan alaƙa ta daɗe ta zama kuma al'ada ne suka ƙunshi baya ga samun wata yarjejeniya ta haɗin gwiwa da ayyukan soja tsakanin ƙasashen guda biyu domin kakkaɓe 'yan ta'adda. Sai dai ƙasar wadda ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro na da siyasa haɗi da siyasa game da tattalin arziki ta yanke shawarar bin matakin takalar faɗa a kan Nijar maimakon goya mata baya da inji Kanal Abdurrahmani. Jamhuriyar Benin ta ba da umarnin jibge dakarun sojoji da kuma sojojin haya a kan iyakarta domin nufin yaƙar su daga Faransa da haɗin gwiwar wasu ƙasashen ECOWAS. Mustapha Abdullahi ya ce buƙatar tattaunawa da ƙasashen ta zama wajibi ne saboda rufe iyakoki da kuma harkokin tsaro da ƙungiyar ECOWAS da kuma uwar goyon Nijar wato Faransa. Wannan zoman doya da manja a tsakaninmu da Benin, inji Mustapha Abdullahi, ba alheri ba ne ba. A can Benin akwai 'yan Nijar masu yawa, haka zalika Nijar akwai 'yan Benin masu tarin yawa.
A cewarsa, ko yanzu duka ɓangarorin sun ji a jikinsu tun bayan fara wannan turka-turka tsakanin ƙasashen guda biyu na yammacin Afirka. Masanin ya ce muradin ƙasar Nijar na tattalin arziki na ƙara ɗumbin yawa a jamhuriyar Benin. Batun man fetur na Nijar yana bi ta Benin, gaskiya ya kamata mu samu daidaito, domin kuwa a yanzu haka ƙasar Afirka da kuma jamhuriyar Nijar, ƙasashen yammacin Afirka da kuma jamhuriyar Nijar, an ɗaura wani sabon takun saƙa tsakaninsu, domin kuwa har yanzu suna kan bakansu domin cewa ganin an dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulki. Sai dai sojojin sun hau kujerar naƙi, inda suka bayyana ko da za su shirya wani zaɓe, za su shirya ne bayan shekara 3, kuma ba za su taɓa dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulkinsa ba. Abin tambaya a nan shine, me yasa ƙungiyar ECOWAS da kuma uwar goyon jamhuriyar Nijar Faransa suka dage ka'in da na'in lallai lallai sai jamhuriyar Nijar ko kuma sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum sun mayar da shi kan karagar mulki? Akan wannan batu mun tuntuɓi wani masanin harkokin tsaro da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum mai suna Mustapha Jani, inda ya tabbatar da cewa akwai muradai cike a wannan batu, domin kuwa kai tsaye ba za ka fito ka ce ga muradin ba, sai dai abin da abin yake nunawa shine saɓanin abin da yake nunawa shine tsakanin yaƙin Ukraine da Rasha akwai wata alam da kuma alaƙa tsakanin ƙasashen Turawan Yamma da kuma Rasha. Saɓanin takunkumin da Rasha ta saka wa Turawan Yamma na kulle iskar gas ɗinta da take raba musu. Wannan ya sa Turawan Yamman hankalinsu ya karkato ƙasashen Afirka, musamman ma wayanda suke ganin suna da tattalin arziki da kuma iskar gas. Wannan ne ya sa shi kuma shugaba Putin ya yi amfani da wannan damar tasa, ya yi sa aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, kamar yadda hasashe yake biya, amma bai zama tabbacin hakan ba ne ba. Da shugaba Putin ɗin ya fito ya baranta da kansa kuma ya nuna rashin goyon bayansa kan juyin mulkin ɗin na Nijar. Amma ba za mu ba da tabbacin hakan ba, domin kuwa idan muka yi duba da abin da yake faruwa, musamman ma a siyasar cacar baki da take gudana, za ka iya tabbatar da cewa tabbas ƙasar Rasha na da interest, ma'ana ra'ayi ko kuma wani alfanu da take so ta samu ga wannan juyin mulki na Nijar. Tabbas dai hakan ne, domin kuwa ana zargin cewa za a iya shimfiɗo bututun iskar gas daga Najeriya wanda ake sa ran zai ratso ta jamhuriyar Nijar, daga nan ya shiga ƙasar Algeria ko kuma ya ratsa ta Libya. Kuwa ƙasashe guda biyun da wannan bututun gas ya shiga kamar ya shiga ƙasashen Turai ne. To wannan tsaiko na juyin mulki shi zai kawo tsaikon wannan aiki na bututun iskar gas, wanda hakan Turawan Yamma ke ganin cewa tabbas wani koma baya ne ga tattalin arzikin ƙasashen su.